Suka kuma tasowa da ihun da suka na can ba, suna ta juya zance, suna ta ƙarairayi, ana rusa nassi, ana zagin manya, ana na ce to ku ne kuke wannan ba ni ba. Shine da'awar ɗani fil janabil Muhammadi, wa ina zagin ma'aiki, la haula wala quwwata illa billah. Su ba su gani ba abin da nake korewa ma'aiki, su kuma suke tabbatar mai. Saboda fitsara suna cewa ni nake zagi ba su ba. Wata kazibil hadisin nabawiyya, tatsuniyoyi ne ga sunan mabayyana nake ta ƙoƙarin kore su, suka ce ina karanta hadisai. Su suka jawo ake cartoon, su suke jawo ake drawing, su suke jawo turan yamma suke izgilanci da manzon Allah. Muke ƙoƙarin datsa wannan saiwar tsiya da jijiyar sharri, kuma suka ce datsa wannan jijiyar sharrin wa shine zagin annabi. An ce ya shiga Khaibar tsirara, na ce ƙarya ne, wai ƙaryata shine zagin sa. An ce an zo da Safiya, an ta fito a rabon wani ma ya ƙwace ta, wanda ya haramta haka, yana Bukhari. Suka ce tabbatar mai da yin wannan abin da ya ce haramun ne shi ne sunna, musawa zaginsa ne. An tafi a dokar daji, ya sa an mai tanti ya shiga da ita, kowa na kallon su daga shi sai ita, shi shekara 60 ya ta 17 yana amarci a gaban sama da soja 17,000. Su dukkansu sun sa wa tantinsa gaba suna kallo, sai da ya kwan uku da ita a wannan yanayi. Na ce an ci mutuncin annabi, suka ce a na zagi annabi tun da na ce ba a yi haka ba. Su a zama lafiya an yi. Da ya fito za ta hau raƙumi, saboda ɗoki ya rasa mai za ta taka ta hau, illa gwiwarsa ya sun koyar da ƙafarsa ta taka da takalmin ƙafarta ta hau kan raƙumi. Bai gaya mata darbuka yadda ake ba a ja matansa, shi a kan doki su a kan raƙumi, sai da ya ɗafe ta a jiki, ya haɗe ta da jiki, ya kawo abin naɗewa ya naɗe, suka taho tare. Na ce an ci mutuncin annabi, suka ce wannan Musa da ne zagi ne. Aka zo Madina, ya kwaso su kuwa ta murna, yaƙi ya kyau, an taho da ganima, ya taho da budurwa 'yan shekara 17. Raƙumi ya runtuma da shi, suka ɓare ƙar. 'Yan matan Madina suka kewaye su suna ta ihu, ana ta mai atire, ana zaginta. Yana Muslim. Na ce jama'a ba a yi ba. Shi ne suka ce a kawo ɗauki, yana zagin annabi. Wacce ya to da goye da yarinya 17, yarin tumakar, an kewaye shi a ne masa dariya, shi ne a gunsu yaban annabi. Kora wannan shi ne zagin annabi. An shiga da shi ya koma gida, kuma abin nan da aka yi a dawo shi aka ci gaba da yi. Yar yarinyar nan dai ga ta nan kullum ana tare da ita. Har matan sun ce da 'ya'yan yarsa ta cikinsa, ki je ki ce duba Allah ya yi mana adalci, ya fifita yar Abubakar. Ta je ta same shi da shi da matar yar Abubakar ɗin lulluɓe mayafi guda, kuma mata aure ce 'yan nan tasa, ta san ma'anar lulluɓar namiji da mace, a haka ta tadda shi. Kuna ga irin tarbiyyar da suke gawa duniya yayi wa gidansa. Matanka ne suka turo ni baka kula su. Yana kwance da wannan. Yadda wuri ya ce haba yata, ke baki san abin da tsohon ki yake so? Wannan da tsohon ki yake so, ke baki san ta? Ta ce ina so. Ya ce to rabu da su. Ta fito. Ya aka yi? Ta ce ya ki yadda. Ko ma ki ce masa ya duba Allah. Ta ce ba zan koma ba. Ummu Salama ta zaburo da kanta ta tafi. Yanzu haka za ka yi? Yanzu ba za. Shi kenan daga ƙarshe ta faɗa kanta, ki ƙwace shi ke kaɗai, ki haramta mana haƙƙi, ki kaza. Wai shi ne ta ce na dinga kallonsa, ina dubansa, ina za ta dubansa, daga ƙarshe kiran ido rama. A wata riwaya ma ya ce subbiha, zage take mata ta tas. Na'am, din na kawo muku. Ta ce na hautar da na dinga rabkarta sai da yan bakin ta ya kafe, ya yi murmushi ya ce a gaida yarsa Abubakar Siddiqu. Yana Bukhari, yana Bukhari. Kora wannan shine suke ta tunzura jama'a, yana zagin annabi, yana wannan abubuwan abunsu shine yaban annabi. Ya fita waje yana zaune da shi, ba ma za a ce a waje ba, domin tun da shi da amaryar da aka ce ita fi so. Kuma ba ku sani wannan waƙar gashi ba, an tara matan nan, an je yana ƙwace yana kwato su, an dawo gida ki kula su, suna tura ai masa magiya. Kuma a hakan nan suna tura mai magiya, kuma yana nan cikin Bukhari an ce ƙarfin namiji 40 ne da shi, amma mace tara tana magiya ya dinga kula ta. Yana fa Bukhari duk wannan. Kuma ƙarfin namiji 40, na 40 ɗin ma Ibn Hajar ya juya ya juya ya ce na aljanna ne, ƙarfin in an juya a na duniya ƙarfin namiji 4,000 ne da shi.
Amma mace tara baya iya da ita tana magiya. Duk yana cikin littafan nan. Mun rubuta kafirai wannan mun aji. Nake fito da duniya ba a yi ba, shi ne suka ce ina zagin annabi. Yana zaune wani bako, wani gardin bako ya shigo, ba a san kowaye ba zuwa yau. Wai ya zo tambaya, ya zo yi wa annabi tun daga inda ya taho. Allah wala ma wata inda kakkiya daga wata ƙasar, wai zuwa ya tambayi annabi, in kai jima'i da mace baka biya buƙatar ka ba, sai ka samu kasala ka kasa imma buƙata, kuma gashi lallai ka tara da ita, to wai ayi wanka ko ba ayi ba? Wai sai annabi ya karkace duba na Aisha tana zaune ake wannan, wai sai nuna wa wannan, yana Muslim fa wannan hadisi, sai nuna wa wannan gardi da ya zo, da nuna mai na Aisha amar yadda ba irinta, ya ce ai da ni da wannan muna yin haka kuma ba ma wanka, yadda ka faɗan nan da ni da ita muna yi. Ƙarfin namiji 40 na lahira, 4,000 na duniya, amma ita ɗaya da ya fi so gashi ya faɗa yana kasa iya biyan mata buƙatarta, kuma a Musulun. Kuma wa yake gaya wani gardi da har yau ba a san waye ba, sai dai radiyallahu anhu kulluhum udulun. Har yau ba a san waye ba, dukkan su na bi su ba san waye ba. Har yake zuwa ya zauna da annabi da tare da iyalinsa. Nake cewa ba a yi ba kuma ba da ka ba, na biyo maganan sakace in sakace ta fito tarwai ba a yi ba. Shine suka ce gwamnati kawo ɗauki. To gwamnati dan Allah in kin kawo ɗauki me zaki a wannan ke? To gwamnati za ta warware wannan? To yanzu sai gwamnati ɗaukin gwamnati dai a buɗe wuta ko? To sai aka zo aka buɗe wuta, an warware matsala. Akwai wanda zai iya batar da karatuttukan nan da na yi, suna nan sun watsu. Wani yana Amerika, wani Faransa, wani Germany, wani Rasha, wani yana Habasha, wani yana South Africa. Duk duniya karatu ya tafi. Ya za ka yi da shi ya tafi. To in ma an kawo ɗauki me za a yi maka? Babu. Na ba hujjar su kawai wuta wuta wuta. Babban wuta ku je ku yi bahasi. In abin nan da nake faɗa cewa ba a yi ba, ba a yi ba, mu zo mu taru mu tsarkake annabi. In kun gano an yi, ku fito mu buga da ku.